Ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu kamar haka.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma muna ɗauke da sharhin wannan fim ɗin na Izzar So, inda za mu tantance muku tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa da kuma Matawalle. Yayin da ka ga, mai sauraro, Hajiya Nafisa ta yadda da ƙudurin nan da Umar Hashim ya kawo na haɗe asusanni guri ɗaya, domin kuwa a yanzu haka suna cikin wani hali, domin kuwa Matawalle yana so ya rabko su. Hakan ne ya sa suka ce a kira Umar Hashim, domin kuwa ka san, mai sauraro, Umar Hashim ma ya tafi garinsu, har ya koma gidansu da zama, ya ajiye takardar aikinsa. Mai sauraro, gyara zama domin jin cikakken wannan sharhin da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah kada ka manta ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, a yadda kake gani dai, ka ga cewa dai Umar Hashim ya koma gidansu da zama, domin kuwa ya ajiye takardar aikinsa, wato ya bar aiki a ma'aikatar Matawalle. Hakan ne ya sa ya koma gida da zama. Mai sauraro, ka san cewa ba don komai Umar Hashim ya bar aiki ba sai don wannan haukar da su Hajiya Nafisa suke mai, domin kuwa sun raina shi a wannan ma'aikatar, domin kuwa har wata ba'a suke mai, kuma suna mai abin da baya jin daɗi a zuciyarsa. Hakan ne ya sa ya ajiye takardarsa daga aiki, domin kuwa ya ba da takardarsa na cewa ya bar aiki. Kuma ga shi, mai sauraro, ka san cewa dai Matawalle ya dawo, kuma yanzu yana neman Umar Hashim ido rufe, domin kuwa tun sanda ya dawo wannan ma'aikatar ba su haɗa ido da Umar Hashim ba, domin kuwa kafin ya tafi ya san cewa Umar Hashim yana kawo mai ci gaba a wannan ma'aikatar tasa. Don haka ka ga, mai sauraro, dole ne ya nemi Umar Hashim, domin kuwa Matawalle ya san cewa Umar Hashim yana da riƙon amana. Hakan ne ya sa yana dawowa ya tambaya wai ina Umar Hashim ne. A lokacin ne su Hajiya Nafisa suka ce sun baro shi a babbar ma'aikata. A nan kuma Matawalle, ka san cewa, mai sauraro, ya yadda, domin kuwa bai san abin da suke ƙullawa a ƙasa ba. Bai san cewa ma rashin lafiyar nan ta Hajiya Nafisa ba ta ƙarya ce, kawai sun shirya ta ne domin makircinsu. Yanzu dai haka, mai sauraro, su Hajiya Nafisa sun yadda da wannan ƙudurin na Umar Hashim da ya ce zai haɗe asusanni guri ɗaya. Ka san dama, mai sauraro, wannan abin ne ya kawo hargitsi a wannan ma'aikatar ta Matawalle. Domin kuwa tun sanda Umar Hashim ya ce zai haɗe asusanni guri ɗaya, a lokacin ne aka fara yaƙi a wannan ma'aikatar ta Matawalle. Domin kuwa su Hajiya Nafisa ba sa so a haɗe asusanni guri ɗaya, domin kuwa ka san cewa, mai sauraro, suna sata a wannan kamfanin na Matawalle. Shi kuma Matawalle bai san abin da yake faruwa ba. Ka san cewa dai, mai sauraro, duk abin nan da suke dama a can baya Matawalle baya nan ne. Amma yanzu dai ga shi nan ya dawo, za mu ga yaya za ta kaya a nan gaba. To mai sauraro, a tunaninka dai yanzu haka Umar Hashim zai dawo aiki ne ma'aikatar Matawalle ko kuma ba zai dawo ba? Domin kuwa ka san cewa ma Umar Hashim har ya koma gida da zama, sai kuma su MD Suka je gunsa domin su roƙe shi da ya dawo aiki a wannan ma'aikatar. Mai sauraro, a tunaninka cewa zai amince da buƙatar su MD ko kuma ba zai amince ba? Mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma sai ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.